Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 40 da mita 41 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Biden na Amurka ya yi sassaucin hukunci akan mutane 1,500 a wani mataki da ba a taɓa yin irin shi ba a tarihin Amurka. An gudanar da janazar wani mai fafutuka da aka gano gawarsa a kurkukun mutuwa na Siriya. Majalisar Dokokin Jihar Adamawan Najeriya kuwa ta amince da ƙudurin kafa sabbin masarautu har guda uku masu daraja ta ɗaya.
Abu ne wanda gwamnati ta yi domin ta tabbatar cewa gwamnati ta je kusa da mutane. To yanzu me ya rage? Abin da ya kamata za a yi, ya kamata jama'a su ma su amfana da creating na districts da aka yi domin jama'an ne suka nema.
A jihar Kano Najeriya, wata ƙungiyar agaji za ta gudanar da aikin tiyatar labba ga yara ƙanana.
Taimako ne na musamman ya zo. Muna da likitoci da kayan aiki da ragowar ma'aikata ma ba likitoci ba, sai aka samu Qatar Charity Foundation suna Najeriya, suna taimakawa, sun sha taimakawa wasu abubuwan daban-daban.
Rundunar sojin Jamhuriyar Nijar kuwa ta musanta mutuwar sojoji sama da 130 da fararen hula sama da 50 a yankin Tera da wasu labarai suka ambato. Bari mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Shugaba Biden ya yi sassaucin hukunci akan mutane 1,500 a wani mataki da ba a taɓa ganin irin shi ba a tarihin Amurka. Mafi yawansu mutane ne da aka saki daga gidan yari a lokacin annobar corona kuma ake ci gaba da yi masu ɗaurin talala a gidajensu.
Alongside them, he also announced 39 pardons for crimes such as
Wakilin BBC ya ce akwai ƙarin wasu mutum 39 da aka 'yanta daga zaman gidan yari waɗanda aka kama da laifuka, ciki har da samun su da tabar wiwi. Akwai kuma tsoffin jami'an soji da aka kama da karya tsoffin dokokin aikin soji da suka haramta luwaɗi. Ɗaruruwan mutane ne suka fito bisa manyan titunan babban birnin Siriya Damascus domin halartar jana'izar ɗan gwagwarmaya Mazin Alhamada. An samu gawar ɗan gwagwarmayan mai sukar gwamnatin Assad a wajen da ake aje gawa na wani asibiti da ke da alaƙa da gidan yarin Saydnaya a ranar Litinin, kwana guda bayan shugaba Assad ya tsere daga ƙasar. An fara tsare Hamada a 2011 yayin da aka sake shi bayan kwashe shekaru 2 a gidan yari, inda ya gudun hijira zuwa Turai, kuma a can ne ya bayyana yadda aka yi masa fyaɗe bayan an azabtar da shi.
He returned to Syria in 2020 after an alleged amnesty was agreed.
Wakilin BBC ya ce ya koma Siriya ne a shekarar 2020 bayan da aka amince da yi masa afuwa, amma aka sake kama shi nan take. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Jordan domin tattauna yadda za a kafa gwamnati a Siriya bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Mai magana da yawun Mr. Blinken ya ce yana ziyarar ne domin jaddada goyon bayan Amurka ga shirin kafa gwamnatin da za ta yi tafiya da kowa bisa kuma gaskiya da adalci. Ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham da ta hamɓarar da gwamnatin Siriya na cikin ƙungiyoyin da Amurka ta sanya sunansa a jerin ƙungiyoyin ta'addanci, kuma kimanin shekara 10 kenan dakaran Amurka na gudanar da aiki a arewa maso gabashin Siriya. Mr. Blinken zai gana da Sarki Abdallah na Jordan kafin ya wuce zuwa Turkiyya. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce hare-haren Isra'ila na baya-bayan nan sun kashe Falasɗinawa masu bayar da kariya ga kayan agaji da ake shigarwa. Ma'aikatan 12 na cikin Falasɗinawa 35 da aka kashe cikin daren jiya a Gazar. Suna ba da kariya ne ga manyan motocin kayan agaji daga barayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce na haifar da tsaiko wajen shigar da kayan zuwa gabashin Gaza.
Israel's defense minister has told his US counterpart there's a chance
Wakiliyar BBC ta ce ministan tsaron Isra'ila ya shaida wa takwaransa na Amurka cewa akwai yiwuwar cimma yarjejeniyar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su, ciki har da Amurkawa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta zargi sojin Mali da kuma sojojin hayar Rasha da cin zarafin fararen hula bayan ficewar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya daga Malin a bara. Ƙungiyar ta ce sojojin sun kashe fararen hula 32 da gangan a lokacin da suke yaƙi da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama.
Human Rights Watch ta ce sojin Malin da kuma sojojin haya na Wagner da Rasha ke goyon baya sun kashe fararen hula, ciki har da ƙananan yara, a wasu har-haren jirage marasa matuƙi da garkuwa da mutane da kuma ƙona gidaje da dama a Malin. Ƙungiyar ta kuma zargi ƙungiyoyi masu alaƙa da Alƙa'ida da kashe gwamman fararen hula da ƙona dubban gidaje a Malin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Siriya. Ɗaruruwan al'ummar Siriya ne suka yi jerin gwano a titunan birnin Damascus domin janazar mai fafutukan nan Mazin Alhamada. An gano gawar Hamada ne a kurkukun wato Saydnaya, wanda 'yan ƙasar suka yi wa laƙabi da gidan mutuwa. An dai azabtar da Hamada a lokacin da ake tsare da shi, wanda ya fice wajen sukar hambararren shugaban ƙasar Siriya wato Bashar al-Assad. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Dandazon mutanen sun riƙa rera taken cewa Mazin ya yi shahada, Bashar mai kisan kai ne, a yayin da ake ɗauke da gawar Mazin Alhamada ta cikin titunan birnin Damascus. An gano gawarsa ne a cikin gidan yarin Saydnaya a ranar Lahadi, kuma likitocin da suka duba sun shaida wa BBC cewa an gana masa azaba, duka ƙasusuwansa a kakkarye suke, kana akwai tabbunan kuna a jikinsa, sannan ya kuma rame matuƙa saboda rashin abinci. Da farkon fari dai an cafke Mazin a shekarar 2011 kan shiga cikin zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati. Daga bisani ne aka sako shi, inda ya yi gudun hijira shekaru 2 bayan nan. Ya kuma ci gaba da magana a bainar jama'a game da ukubar da ya fuskanta a cikin gidan kaso, yana mai bayyana yadda aka ci zarafi tare da yi masa fyaɗe. Bayanansa sun yi matuƙar tasiri wajen bankaɗo girman gallazawa da cin zalun da gwamnatin Assad ta riƙa yi akan masu sukan lamirinsa. Mazin ya yanke shawarar dawowa Siriya ne a shekarar 2020, inda aka cafke shi a filin saukar jiragen sama, kuma an yi amanna an hallaka shi ne a gidan yarin kwanaki kaɗan kafin hamɓarar da gwamnatin ta Assad.
A gaida Bilkisu Babangida, to kan dambarwar ta Siriya ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Hankalin al'ummar duniya ya koma kan ƙasar Siriya bayan a ƙarshen makon jiya gamayyar 'yan tawaye da masu iƙirarin jihadi ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham suka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a wani yaƙin basasa da aka kwashe shekara 13. Masu sharhi dai na cewa Bashar al-Assad shine da kansa ya ɓallo ruwan da ya kai ga kifar da mulkin shi.
Ya kasa amfani da damar da duniya ta bashi tun bayan da ƙasar Rasha da ƙasar Iran suka taimaka masa suka ga bayan mayaƙan 'yan tawaye.
Shin yanzu ko ina makomar Siriya wadda yaƙin basasa ya ɗaiɗaita? Me hakan yake nufi ga makomar Gabas ta Tsakiya? Wani tasiri wannan al'amari zai iya yi ga siyasar duniya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To a gobe Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shirin da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Domin tofa albarkacin bakin ku sai ku ziyarci shafukanmu na sada zumunta da muhawara kamar yadda kuka saba. To idan muka je Najeriya, masana diplomasiya a ƙasar sun fara tsokaci akan kalaman da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi akan cewa ƙungiyar ECOWAS za ta yi amfani da diplomasiya da kuma hikima wajen sake dawo da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar cikinta. Shugaba Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, ya ce yana da ƙwarin gwiwar za su cimma burinsu idan an yi amfani da diplomasiyar. To sai dai kuma masana sun ce akwai shakku akan haka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine jagoran ƙungiyar ta ECOWAS, ya ce shugabannin ƙasashen yankin za su ci gaba da baiwa al'ummar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar fifiko ta hanyar barin iyakokinsu buɗe domin zirga-zirgar al'ummominsu tare da ba su damar gudanar da cinikayya ba tare da shinge ba. Shugaba Tinubu ya ba da tabbacin cewa diplomasiya da hikima za su yi tasiri matuƙa wajen sake dawo da waɗannan ƙasashe cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Duk da cewa ya ikirarin cewa shugabannin sojojin waɗannan ƙasashe na jan ƙafa wajen sanar da takamaiman lokacin da za su miƙa mulki ga farar hula. Kuma a cewarsa wannan ya nuna cewa akwai rashin tabbas game da aniyar sojojin ƙasashen uku na miƙa mulki ga farar hula. Amma kuma masana diplomasiya sun ce ECOWAS ta yi hanzari wajen ɗaukar matakin dakatar da mambobinta daga cikin ƙungiyar. Ambassador Suleiman Dahiru tsohon jakadan Najeriya ne a Sudan.
Da na ji yana wannan magana, abin da na fara faɗa na ce ai an yi jinkiri da yawa. Lokacin da aka yi canjin gwamnati, sojoji suka ƙwace mulki a wayannan ƙasashe biyu, Da Burkina Faso da Mali aka sa musu takunkumin karya dukiya. Amma ba su canja ra'ayinsu ba. Sai Nijar ita ma ta zo ta yi canji. Sai aka ɗauki na Nijar da zafi fiye da na Mali da Burkina Faso. Nan da nan aka sa takunkumi wa Nijar, aka rufe boda, aka yanke musu wuta, aka yi abubuwa dai waɗanda ni a gani na da an yi taka tsantsan.
Masanin ya ce da wuya matakin diflomasiya na ECOWAS ya yi tasiri, musamman idan aka yi la'akari da cewa tuni waɗannan ƙasashe suka kafa ƙungiyarsu da kuma fasfo ɗinsu.
Eh, barazana da aka yi cewa za a auka musu bai faru ba. Maganan diplomasiya da aka tura su sarakuna ne da su Janar Abdulsalami Abubakar, duba abin da ya faru. Yanzu Tinubu yana maganan za a koma diplomasiya. Amma waɗannan ƙasashe uku sun yi abin da ake cewa a Hausa cewa in tafiya ya yi nisa ba a jin ihu. Waɗannan ƙasashe guda uku har sun yi fasfot ɗinsu, ba na ECOWAS passport ba kuma suke amfani shi. Ya nuna sun riga sun fita. Sun ce maganar dawowa ECOWAS ba zai yiwu ba.
A ƙarshe, masanin ya kira ne ga shugabannin ECOWAS akan su ƙara haƙuri da ƙasashen su uku, domin za a kai wani mataki da mulki zai koma hannun farar hula.
Ni a gani na abin da za a yi kawai a jira lokacin da wayannan ƙasashen suka koma mulkin fararen hula a tada wannan magana.
Ƙasashen Turai dai irin su Jamus na ganin dawo da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar cikin ƙungiyar ta ECOWAS zai taimaka matuƙa wajen inganta tsaro da tattalin arzikin yankin. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To, Majalisar Dokokin Jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta amince da wani sabon ƙudurin dokar kafa masarautu guda uku masu daraja ta ɗaya a jihar. Ƙudurin dokar, wanda a yanzu ke jiran sa hannun gwamnan jihar Ahmadu Fintiri, na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da gwamnan ya sa hannu kan wata dokar da ta daban wadda ta shafi ƙirƙiro da sabbin gundumomin hakimai har guda 84 wanda aka yi a ranar 4 ga watan Disamba da muke ciki. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Gwamnan jihar Adamawan ya bayyana muradin hakan a cikin wata wasiƙa da ya aiki wa majalisar dokokin jihar, inda a ciki ya nemi su sahale da ƙudurin dokar da zai amince da naɗawa da kuma cire sarakuna domin ya samu ikon ƙirƙirar sababbin masarautu tare da naɗa wasu ko kuma cire su. Cikin ɗan lokaci ƙudurin ya tsallake karatu na farko da na biyu, har ma a yanzu ake jiran sa hannun gwamnan domin ya zama doka. Sabuwar dokar dai ta cire Lamidon Adamawa Alhaji Mustapha Barkindo mukaminsa na shugaban majalisar sarakunan jihar na dindindin, inda a yanzu mukamin zai riƙa zagayawa tsakanin sarakunan jihar masu daraja ta ɗaya. Honorable Makundu Famaukenu shine dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Numan wanda kuma ke cikin kwamitin da ya yi aikin kan kudirin.
To, kudirin ya ƙunshi cewa mutane sun nemi gwamnati ta ba su gundumominsu, majalisa kuma ta yi tantance ta duba ya kamata a ba da wannan gundumomi. An haɗa wanda suke a da, wanda suke da ana kiransu existing gundumomi, da kuma wanda aka kirkira sabbi, duka dai sun kai 80 da wani abu aka kai wa gwamnati. Shine abin da aka yi a majalisa. Mun karanta first reading, second reading, mun yi kwamiti, an wuce kwamiti, an karanta third reading jiya, an tura gwamna clean copy na majalisa. Majalisa ta gama aikinta. Ainihin dokan in yana nan tun 1999 aka yi shi. So wannan gyara ne muka yi kawai, ba wai an kirkiri sabon doka ba ne.
A nata ɓangare, gwamnatin jihar Adamawan ta ce abin da majalisar ta yi na kirkirar sabbin masarautun zai taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tsarin shugabanci da al'adun gargajiya a faɗin jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamnan Humwashi Wonosikou ya shaida BBC cewa al'ummar jihar Adamawa da kansu ne suka buƙaci hakan daga wajen gwamnati, sannan gwamnatin ta yi nazari akan hakan kafin ta aike wa majalisar dokoki.
Abu ne wanda gwamnati ta yi domin ta tabbatar cewa gwamnati ta je kusa da mutane. Kuma a yadda ake yanzu, domin gwamnati ta yi ƙoƙari sosai ta tabbatar da cewa maganar tsaro an tabbatar an samu nasara a kai. To yanzu me ya rage? Abin da ya kamata za a yi, ya kamata jama'a su ma su amfana da creating na district da aka yi, domin jama'an ne suka nema. Ba wai gwamnati ne ta tashi haka kawai ba. Ai kamin mutum ya fara gini zai zanna ya counting cost na gini ne zai yi, ya san me zai yi. Abin da za a duba shine abin da zai amfani jama'a gabaki ɗaya, shine abin da gwamnati take yi. Kuma wasu suka nemi a ba su sarauta suka je wurin House of Assembly, House of Assembly kuma ta zanna ta yi nazari a kai, muna jira me za su aiko ma gwamnati a sanya da za a yi.
Mun yi ƙoƙarin tuntuɓar ɓangaren masarautar Adamawa, inda wani makusancin masarautar da ya buƙaci a sakaye sunansa ya zargin cewa siyasa ce kawai tasa aka ɗauki matakin. Kana ya ce duk wata hujja da za su faɗa ta zama shakulatin ɓangaro. Ya ce duk da rage wasu masarautun girman ƙasa kamar yadda sabon ƙudurin ya tanada, hakan ba zai rage sarakunan waɗannan masarautun ƙarfin faɗa a ji ba tsakanin al'ummomin masarautunsu. Sauya dokar masarautun jihohi na neman zama ruwan dare a majalisun dokokin jihohin Najeriya, domin ko a watan Mayu majalisar dokokin jihar Kano ta amince da dokar gyaran masarautu, inda gwamnan jihar ya ce ya mayar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, ko da yake har yanzu batun na gaban kotu. Haka ma a watan Yuni majalisar dokokin jihar Sokoto ta gabatar da wani kudurin gyaran dokar masarautun jihar, wani abu da shi ma ya ɗauki hankalin jama'a da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na rana yana zuwa muka ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Ci gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojin ƙasar ta musanta mutuwar sojoji sama da wato 130 da kuma farar hula sama da 50 a yankin Tera da wasu labarai suka ambato. Ta kuma musanta ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a daren jiya ta kafar talabijin ta RTN, inda sanarwar ta ce sojojinta 10 ne suka kwanta dama kuma tuni aka yi musu sutura a jiya a Yamai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa da aka karanto a kafar talabijin ta ƙasar ta RTN cikin daren jiya ne, rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta musanta labarin tana cewa.
Les plus hautes autorités du pays tiennent à démentir fermement les fausses informations diffusées sur les réseaux sociaux. Ces rumeurs prétendent qu'il y aurait eu
Ta ce hukumomin koli na wannan ƙasa sun musanta labaran ƙanzon kuregen da ke yawo a shafukan sada zumunta. Waɗannan jita-jita da ake yaɗawa na cewa an yi karon batta a Tera tsakanin dakarun ƙasar ta Nijar da 'yan bindiga da ya haifar da mutuwar sojoji 43 a makon da ya gabata. Ta hakan kuma, in ji sanarwar, a wannan makon jita-jitar ta yaɗa cewa sojoji 91 ne suka mutu da farar hula 47. In ji sanarwar, ba haka batun yake ba. Dakarun ƙasar 10 ne suka kwanta dama kuma aka musu sutura a makabartar da ake rufe mazajen daga da ke Yamai. Sanarwar ta ce labari ne da ba da tushe balantana makama, kuma suna hitowa ne daga majiyoyi marasa tushe da wasu marasa kishin ƙasa ke yaɗawa da zumar haifar da rudani. Sanarwar ta ce ko shakka babu wata farfaganda ce ta masu hamayya da al'ummar Nijar domin sanyaya gwiwar dakarun ƙasar da kuma kawo rarrabuwar kawuna tsakanin al'umma da dakarun ƙasar.
visant à saper le moral de nos troupes et à semer la division entre les populations et nos vaillantes FDS.
Sai dai kuma a jamhuriyar da ta Nijar, sannu a hankali ayyukan 'yan bindiga na ƙara yaɗuwa daga jihar Tillaberi zuwa yankunan babbar hanya ta ƙasa RNA a jihohin Dosa da Tawa. Inda ko a jiya wasu 'yan bindiga kan babura da ake kyautata zaton 'ya'yan sabon ƙungiyar nan ce ta Lakurawa suka kai hari a wani sansani na soji da ke tsaron cibiyar bututun mai a ƙauyen Muntseka da ke kan babbar hanyar mota ta ƙasa a cikin jihar Tawa. Rahotanni da shaidu daga inda lamarin ya faru sun ce sojojin sun fatattaki 'yan bindigar waɗanda suka ramta cikin nakare, sai dai ba wani ƙarin bayani game da adadin 'yan bindigar da aka yi ikirarin cewa an kashe. Ta hakan kuma a yammacin jiya wasu bidiyon da suka karfaɗe shafukan sada zumunta sun nuna yadda 'yan bindiga suka kona ƙauyen Liberi kusa da wurin haƙar zinare na Samira a jihar Tillaberi. 'Yan bindigar dai sun bi mutanen ƙauyen sun kore kafin suke cinnawa garin wuta.
A gaida Cima'ila Isufu. To ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga 'yan sandan Mozambique su kawo ƙarshen abin da ta kira amfani da ƙarfi fiye da kima ga masu zanga-zanga. Amnesty ta ce dai an kashe mutane 110 a zanga-zangar da aka faro ta daga watan Oktoba kawo yanzu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙasa da mako guda tsakani, jami'an tsaro sun ci gaba da farwa masu zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Mozambique. Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo, wacce ke riƙe da mulkin ƙasar tun a shekarar 1975 ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da ake takaddama a kai. Jam'iyyun adawa sun yi watsi da sakamakon zaɓen a matsayin wanda aka tafka maguɗi. Kana masu sa ido kan yadda zaɓen ya gudana sun soki yadda aka gudanar da zaɓen. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International, mutane fiye da 30 ne aka kashe daga tsakanin ranar Larabar da ta gabata zuwa ranar Litinin. 'Yan adawa sun yi kiran da a ƙara fitowa zanga-zanga da ta haɗa da toshe wuraren haƙar ma'adinai na ƙasar. Jami'an 'yan sanda huɗu ne da aka kashe a jiya a lokacin arangamar. Ƙasar Afirka ta Kudu makwabciya ta ba da rahoton ƙaruwar kashi 25% na yunƙurin ƙetare kan iyaka ba bisa ƙa'ida ba daga ƙasar ta Mozambique.
A gaida Bilkisu Babangida. Shugabar jam'iyyar Conservative a Birtaniya Kemi, wato Kemi Badenoch, ta ce abin da ya sauya kan kalaman da ta yi a baya game da Najeriya. Wato ta ce ba abin da ya sauya kan kalaman da ta yi a baya game da Najeriya bayan da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya zarge ta da tozarta ƙasar ta ta asali. Shugabar jam'iyyar Conservative ɗin, wacce haifaffiyar Birtaniya ce amma tashi a Najeriya, ta sha bayyana ƙasar a matsayin wacce take da girman abin fargaba da tsoro da kuma rashin tsaro sakamakon matsalar cin hanci da rashawa. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Shugabar jam'iyyar Conservative a Burtaniya Kemi Badenoch, yayin da aka tambaye ta game da kalaman mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Shettima. Mai magana da yawun Kemi Badenoch ya ce tana kan abin da ta furta kan ƙasar, kuma ita ba mai bambaɗanci ce ga ƙasar ta Najeriya ba. Ita ce shugabar 'yan adawa kuma tana matuƙar alfahari da yadda ta jagoranci 'yan adawa ƙasar nan, kamar yadda mai magana da yawunta ya shaidawa manema labarai. A lokacin da yake jawabi kan lamarin da ya shafi ƙaura a Abuja, babban birnin Najeriya, mataimakin shugaban ƙasar Shettima ya ce gwamnatin su tana alfahari da Badenoch duk da ƙoƙarin da take yi na tozarta ƙasar ta ta asali. Ya samu yabo yayin da ya ce Kemi tana da 'yancin tsayawa kan ra'ayinta, ko da yake tana da 'yancin cire Kemi daga sunanta, amma hakan bai hana a kira Najeriya babbar ƙasar baƙar fata a duniya ba. Ya kwatanta halayyar Badenoch da ta Prime Minister da ya gabata Rishi Sunak, Prime Minister na farko na Burtaniya tsatson ƙasar India, a matsayin matashi mai ƙwazo wanda bai taɓa raina ƙasarsa ta asali ba. Ba dai san kowane irin tsokaci ne Shettima ke nufi kan shugabar jam'iyyar ba, amma Kemi Badenoch ta sha ambaton yadda ta taso a Najeriya a cikin jawabai da hirarraki da manema labarai. An haifi Olukemi Adegoke a Wimbledon a shekarar 1980. Ta girma a Lagos, babban birnin kasuwancin Najeriya, da kuma a Amurka, inda mahaifiyarta Farfesa a fannin ilimin halittun gaɓoɓin bil'adama ta yi karatu. Ta kuma Burtaniya tana da shekara 16 don zama da wata ƙawar mahaifiyarta saboda taɓarɓarewa harkokin siyasa da tattalin arziki a Najeriya. Bayan ta auri wani ma'aikacin banki Hamish Badenoch, ta ɗora yin amfani da sunan mijinta cikin sunayenta. A taron jam'iyyar Conservative na bana, Badenoch ta kwatanta 'yancin da ta samu a Burtaniya da ƙuruciyarta a Lagos, wanda ta ce tsoro ya zama ruwan dare a ko'ina. A makon da ya gabata, yayin ziyarar da ta kai Amurka, ta bayyana Lagos a matsayin wuri da kusan komai yake sakaka.
A gaida Umar Shehu Elleman. To a jihar Kano, hukumar asibitin koyarwa ta Malam Aminu Kano ta ce aikin tiyatar da suka fara yi wa yaran da ake haifar su da tsagewar leɓe yana ci gaba da kankama. Asibitin da haɗin gwiwar gidauniyar tallafa al'umma ta gwamnatin Qatar za su yi wa yara 1,000 aikin gyaran leɓe kyauta. Bayanai na cewa akwai ɗimbin yara maza da mata waɗanda ake haifar su da tsagewar leɓe a sassan Najeriya, kuma akasarinsu suna fama da daban-daban, ciki har da rashin iya magana ko kuma shan nono da kuma tsangwama. Dr. Dalha Halliru Gwarzo ɗaya ne daga cikin jami'an da ke kula da aikin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Zahraddeen Lawal.
Shi abin da a turanci ake ce ma cleft lip da kuma cleft palate larura ce da ake haifar, sai ka ga an haifi yaro leɓensa a rabe, kana gani sai ka ga abin ba kyan gani, har za ka ga ana ƙyamarsu a cikin al'umma.
Wato walau ko leɓen sama ko na ƙasa?
Eh, ko na sama ko na ƙasa. Sannan kuma banda leɓen shine lip, cleft lip ɗin. So akwai kuma palate, ba mamaki sai a ce dadashi. Shi ma mutum ba mamaki ta waje baka gani ba, amma in an leƙa sai a ga dadashin a rufe yake. Wani lokacin sai ka ga kuma ya haɗu da leɓe da shi dasashin duk sun samu matsala, har ma wani lokacin ya je ɗan ƙasa, yana iya ɗan samun maƙogwaro na sama, abin da ake ce ma pharynx, so a haɗe. So idan ka ga waɗannan yaran sai ka ga abubuwa kusan guda uku. Na ɗaya, iyaye su ji tsoro, da ka ga yaro an halicce shi ba da cikakkiyar halitta ba, da haka kuma ya zo, ba wai larura ya samu ya so, sai ka ga kuma ba sa iya yin cin abinci ko shan nono da farko, suna ƙwarewa, saboda wani ba zai iya ma kama nonon ba, wani kuma in nonon ya shiga sai ya shiga hanyar da bai dace ta haɗu da numfashi ba, sai ya dinga ƙwarewa. Sannan sai magana, ka san magana tana haɗe da leɓɓanmu da kumatu da kuma su ganda da tantani. So idan akwai matsala wannan sai ga yaro ya kasa yin magana.
Kun fara wannan aiki, mene ne ƙarin bayani akan wannan aiki?
Na'am. To dama dai ba yau muka fara irin wannan ayyukan ba gaskiya, amma wannan abin da ya sa dole muke bayani a kansa, taimako ne na musamman ya zo Muna da likitoci da kayan aiki da ragowar ma'aikata ma ba likitoci ba, sai aka samu Qatar Charity Foundation suna Najeriya suna taimakawa, sun sha taimakawa wasu abubuwan daban-daban. Wannan karan sai suka zo suka ce to yaran nan da suke cikin wani hali da ba za su iya biya a yi musu aiki ba, mu nemo su mana su zo su taimaka, su su ba da kuɗin su kuma likitocin mu da ragowar ma'aikata su yi aiki. Sai suka ce za su yi wa mutum 200 a karan farko. To kuma da ya zo ma ambasada ya zo ya ga abubuwan da ake sai ci daga 200 ma ya mai da shi 1,000 kyauta.
To ya yawan masu ɗauke da wannan al'amari da ake haifar su na tsagewar leɓe ɗin?
Gaskiya suna da yawa. Su Kano na da wani abu, idan ka yi sanarwa sai ka ga mutum ba ma ɗan Kano ba ya ji. To mutanen da suka zo ba kawai 'yan Kano ba ne, za ka ga akwai wani daga Jigawa, wani daga Katsina, wani daga nesa, har za ka ga daga Taraba wani ya ji. Su zo a yi musu aiki kwana 2 a sallame su, wasu ma su zo a daɗa yin aiki.
Amma likita, kamar menene bambancin wannan larurar da ake haifar mutane da kuma akwai wanda ake cewa cutar noma ta baki ɗin nan? Eh.
Ita kaga wannan mun faɗa mun ce halittar mutum ake, amma ita noma za ka ga yawanci abin da ke faruwa ƙwayoyin cuta ne suke shigowa su kawo larurar. An fi samun sa a cikin yara masu tamowa wanda akwai malnutrition, cewa ƙarfin garkuwar jikinsu ya yi ƙasa, sai ka ga yawanci gaba ɗaya ƙwayoyin cuta sun zo sun cinye hanyar fatar da take rufe haƙora, sai ka ga haƙoransu sun fito waje.
Ko da an haife su ƙalau bakin su?
Ƙalau kuwa. Yaro an haife shi ba wani matsala, ba abin da ke damun, sai dai ya zo ya samu larura a nan gaba a cikin rayuwa.
Shi wannan aiki ne mai sarƙaƙiya ko kuwa?
Eh, ana gyarawa sosai. In ka ga za ka ga hotunan yaro lokacin ba ya aiki ba, bayan an mai aiki, wani za a yi mai aiki ɗaya biyu haka, akwai first stage, second stage, sai ka ga gashi ya fara warkewa, sai a kuma kashi na biyu sai ka ga ya warke gaba ɗaya. Ka ga yaron da baya iya magana kuma za ka ji maganarsa. Ai in ka kalla za ka ga abu ne gaskiya ba ƙarami ba.
To bayan kun kammala duk, menene abu na gaba, tunda mutanen nan bayanai suna cewa suna da yawa masu tsagewar leɓe ɗin nan?
Eh, shine abin da bature ke ce advocacy.
Dr. Dalha Halliru Gwarzo kenan, likita a jihar Kano. To hukumar kare haɗura ta Najeriya da ake kira da Road Safety ta ce yawan lodi da gudun wuce iyaka da direbobi ke yi shi ke haifar da yawan haɗura da ake fama da su a irin wannan lokaci na ƙarshen shekara na bukukuwan Kirsimeti da kuma sabuwar shekara a Najeriya. Wato hukumar ta bayyana hakan ne a tattaunawar da Buhari Muhammad Fage ya yi da shugaban hukumar Malam Shehu Muhammad.
To dama ita wannan hukuma ta kiyaye hatsura ta ƙasa a kowane shekara idan ya zo ƙarshe, saboda tafiye-tafiyen mutane na ƙaruwa da kayayyaki da ake ɗauka daga wannan waje zuwa wannan waje don amfanin ƙarshen shekara. Mu ma sai muna ɗaukan tsari yadda yake cewa a wannan lokaci mukan fito da mutanenmu gaba ɗaya. Kuma dama ba ma mu kaɗai masu uniform ba, masu sa kayan sarki ba, yauwa 'yan sa kai su ma muna fitowa da su gaba ɗaya, kuma an kaɗa yawan mu da yawan su muna da yawan gasken da yake muna iya raba kanmu a ƙasar nan, mu iya tabbatar cewa ko ina manyan hanyoyi da ake tafiye-tafiye zuwa kudu zuwa arewa, mutanen na kan hanya. Wannan shekarar ma haka muka yi.
Ya kuka shirya wannan tunkarar wannan aiki?
Mukan ɗan gudanar da wato abin da ake cewa wayar da kai a tasoshin mota da inda kuma fasinjoji ke tafiye-tafiye. To amma sai muka ɗau wani bambanci wannan karan, sai muka assasa yadda yake hira da 'yan jaridu na ƙasa baki ɗaya, yadda yake idan muka hira da su za su iya watsar da wannan abun da muke so na jama'a su kula da dokokin hanya kuma su tafiyar da tafiye-tafiyensu na ƙarshen shekara ba tare da sun samu matsala ba, yadda yake kowa da kowa ƙasa zai iya ji.
Wannan shekarar me kuka yi wa wannan gangami take?
Sunan taken gangamin wannan shekara shine wato shi fasinja ya san cewa yana da 'yanci ya iya tafiya lafiya kuma ya kai inda yake so ya kai lafiya. Abin da muke nufi a wannan shine shi fasinja yana da 'yanci idan direba na gudu da shi kada ya shiru, ya fito ya faɗi ma direba cewa to ni fa ina so in kai lafiya ne, ba wai ina so in kai cikin hanzari ba ne. Shi tafiya lafiya a kai lafiya shine muhimmi. To abin da muke so kenan shi fasinja ya tabbatar cewa ya ɗaukan ma kansa haka kuma yana gaya ma direba idan ya shiga mota zai tafiya a wannan ƙarshen shekara.
Malam Shehu Muhammad kenan, shugaban hukumar kiyaye haɗura a Najeriya. To.
To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai. Babban labarinmu na cewa abin da sabuwar dokar masarautun Adamawa ta kunsa. Akwai shafinmu na kai tsaye da sojoji 10 aka kashe a harin Tere, in ji gwamnatin Nijar. Me ya kawo ƙarancin takardun kuɗi a Najeriya? Shi ma yana nan a shafin namu. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Abdu Halilu ya haɗa shi. Fatahu Muhammad ne ya sada ni da ku. A gaida sauran abokan aiki da suka taimaka wajen haɗa shirin. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.